Cewa Ubangiji ba ta nuna jingina wa Allah ɗa. Ita kalmar uba da Bahaushe yake fassara sunan Rabbu da ita, ya ce Ubangiji, ba yana nufin na haihuwa ba. Akwai waɗanda ba su san sirrin Hausa ba, sai su ce Bahaushe yana jingina wa Allah ɗa, ai ya ce Ubangiji, ai kalmar uba tana nufin wanda ya haihu. A'a, ko a Hausa ɗin akwai mutum mai suna Uba kuma bai haihu ba, ko ba haka ba? Zaka ji ana cewa wani Uba, Uba ba suna bane, amma duk mai suna Uba ya haihu. Ashe kenan uba ba ta nuna dole an haihu. To sannan ka kalli jingina wadda Bahaushe, ai ba caye wa uban ɗa ko uban talle ko uban mudi ko uban lantana, a'a, caye uban giji. Kalmar giji me take nufi? Ɗaki shine giji ko gida. Shine Bahaushe yake cewa zaman giji sai mata, ma'ana zaman gida sai mata. To da Allah ya ce wa kansa Rabbul baiti, falyabudu rabba hazal baiti, su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Wani ɗaki ake nufi? Ka'aba. To shine Bahaushe ya samari sai ya ce ubangiji, ma'ana me wannan ɗakin. To ita kalmar Rabbu, wacce ita ce ubangiji da Hausa, a Larabci ma'anarta abu uku ne: Alkhaliku, wanda ya halitta; almaliku, wanda ya mallaki halitta; almutasarrifu, wanda yake gudanar da halitta. Wannan shine Rabbu. Shine Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin? Domin Annabi Musa ya zo ya ce da annabi da Fir'auna, ka saki Banu Isra'ila su je su bauta wa ubangijin talikai. Sai ce, to wane ne ubangijin talikan? Wa ma rabbul alamin? Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Sai ce ubangijin ku, ubangijin iyayenku na farko. A wata ayar, rabbukum rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinun muqinin. Rabbus samawati, mahaliccin sama, wal ardi, da ƙasa, wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakanin su, in kuntum muqinina, inda gaske kuke neman sani. To da ka dai mahalicci, mamallaki, mai gudanar da halitta, wannan shine ma'anar Rabbu. To shi Allah mai wannan ne tun bai samar da halitta ba. Tun Allah bai yi halitta ba yake mallakar halitta. Tun Allah bai yi halitta ba shi ke gudanar da halitta. Tun Allah bai yi halitta ba kuma ya zama shine wanda yake gudanarwa, shine wanda yake mai halittar halitta. Da haka waɗannan sifofinsa ne tuntun talatale da ya halittar, kuma sifofin suka bayyana a zahiri, bayi suka san su. Da Allah ya halitta, sunansa na mahalicci ya daɗa bayyana gare mu. Daman mun san mai halitta ne, to kuma ga halittar. Da yake gudanar da halitta, sunansa na mai gudanar da halitta ya daɗa bayyana a gare mu. Daman mun san mai gudanar da halitta ne, to kuma gashi yana gudanar da ita. Ina fata an gane. To da haka wannan shine ma'anar Rabbu. Kar ka ɗauka sai da Allah ya halitta sannan ya zama mahalicci. Tun bai halitta ba yake mahalicci. Tun bai samar da ababen halitta ba ya zama mai samar da ababen halitta. Tun bai samar da marbubatu ba yake amsa sunan Ar-Rabbu subhanahu wata'ala.